Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 4 da ta kammala tattaunawa da ƙungiyar ASUU kan yajin aikin da take ciki a ƙasar. Ƙungiyar likitoci a jihar Kaduna ta yaba wa Gwamna Uba Sani bisa inganta kiwon lafiya a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wasu mutane uku da laifin satar miyagun ƙwayoyi. Inda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi suka kama wani matashi mai shekaru 17 da ya jagoranci cire idon ƙanwarsa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 29 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya yi kira ga masana harkokin sadarwa da su yi amfani da fayyace gaskiya tare da kafa hujjoji wajen ƙaryata iƙirarin da wasu ke yaɗawa cewa wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Idris ya yi wannan kiran ne a Abuja a wajen babban taron ƙaddamar da reshen ƙasar nan na ƙungiyar hulɗa da jama'a ta duniya World Public Relations Forum a Abuja ta 2026, inda ya yi gargaɗin cewa martabar ƙasar nan tana fuskantar barazana daga mutanen wasu ƙasashe da ke ƙoƙarin gurɓata gaskiya da raunana haɗin kan 'yan ƙasa. Ya ce ya kamata su fahimci irin barazanar da ke fuskantar martabar ƙasar nan daga wasu maƙaryata da ke ƙoƙarin ɓata sunan Najeriya, suna yaɗa cewa wai ana yi wa wasu mutane kisan ƙare dangi saboda addininsu. Wannan farfaganda ce da masu ganin haɗin kan Najeriya ya raunana suka kitsa ta daga ƙasar waje. Ya ce ya sha fama da cewa babu ko ɗigon gaskiya a zancen cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Ministan ya jaddada cewa manufar irin waɗannan labaran ƙarya ita ce a haifar da rarrabuwar kai, don haka wajibi ne a riƙa mayar da martani ta hanyar sadarwa cikin gaskiya da bin ƙa'idojin aikin jarida. Ya ƙara da cewa ya yi kira da a yi amfani da dabarun hulɗa da jama'a bisa gaskiya da hujjoji domin ganin an ƙaryata waɗannan miyagun labarai game da Najeriya. Ministan ya ce wannan zamani na dijital ya bayyana suna yaɗa cikin sauri fiye da yadda mutane ke nazari. Don haka masana harkokin sadarwa su kasance masu gaskiya, tausayi da sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Ya danganta wannan kira da shirin sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a cewarsa yake ƙoƙarin sake gina aminci tsakanin gwamnati da jama'a ta hanyar fayyace gaskiya da hulɗa da jama'a. A cewarsa, damar da Najeriya ta samu ta gudanar da taron hulɗa da jama'a ta duniya na 2026 alama ce ta jagorancin Najeriya wajen sadarwa bisa ƙa'ida da fayyace gaskiya a duniya. Ya ce wannan taro wata hujja ce.
Ƙarƙashin jagorancin mai hangen nesa na mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, Najeriya ta zama mai murya mafi ƙarfi, mafi haske, kuma mafi ƙarfin hali wajen samar da ingantacciyar sadarwa a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idris ya yaba wa ƙungiyar hulɗa da jama'a da ta gudanar da sadarwa ta duniya ƙarƙashin Farfesa Justice Green da kuma Cibiyar Hulɗa da Jama'a ta Najeriya NIPR ƙarƙashin Dr. Ekene Leku saboda jawo hankalin duniya zuwa ga Najeriya ta hanyar babban taron ta na WPRF. A cikin kiran mai cike da bayar da ƙwarin gwiwa, ministan ya roƙi masana harkokin sadarwa da 'yan jarida da jami'an gwamnati da su rungumi hanyar sadarwa mai ɗauke da fayyace gaskiya da amana. Ya ce ya dace wannan abu wato buɗe taron ya kasance kira ga zukatan 'yan ƙasa. Saƙo ga ƙwararru shi ne wato su tsaya kan gaskiya. Saƙo ga 'yan jarida su bayar da rahoto cikin gaskiya da mutunci. Saƙo ga jami'an gwamnati su bayar da gaskiya ba tare da ɓoye komai ba. Saƙo ga jama'ar ƙasa su yi magana da tunani. Ya bayyana tabbatar da cewa za a riƙa taron WPRF a Abuja na 2026 a matsayin muhimmin zango wajen sake gina martabar Najeriya a idon duniya. Ya ce a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu, Najeriya ta sake fasalta yadda ake kallon ta a idon duniya. Ya dace wannan taro ya zama abin tunani a matsayin lokaci da babbar dimokuraɗiyya a Najeriya ta jagoranci duniya wajen bayyana ma'anar aikin sadarwa na gaskiya da gaskiya. Jigon taron na WPRF na bana dai shi ne "Sadarwa da Gaskiya, Muryar Duniya." Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa da ƙungiyar ƙwadago NLC sun haɗa kai a yunƙurin da suke yi na magance matsalar da ke faruwa tsakanin ASUU da gwamnati. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da NLC ta bayar da wa'adin mako 4 ga gwamnati da ta kammala tattaunawa da ƙungiyoyin ilimi da masu zaman kansu a manyan makarantu. NLC ta bayyana hakan ne bayan wata ganawa da ta yi da shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i, manyan ma'aikatan jami'o'in, ƙungiyar kwalejojin ilimi da ƙungiyar malaman kwalejin kimiyya da fasaha da manyan ma'aikatan kwalejin kimiyya da fasaha ta Najeriya da sauransu a ranar Litinin, akan yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ke yi da sauran matsalolin da ma'aikata a manyan makarantu ke fuskanta. An gudanar da taron ne a shalkwatar NLC ta ƙasa da ke Abuja domin samar da mafita mai ɗorewa kan batutuwa da suka biyo bayan gazawar tattaunawar da suke yi da gwamnatin tarayya. Ƙungiyar ta NLC ta jaddada cikakken haɗin kai da ƙungiyar ASUU da sauran ƙungiyoyin ilimi, tare da yin kira ga shugabannin wato dukkan shugabannin ƙungiyar da su bayar da haɗin kai. Da yake ƙarin haske ga manema labarai a ƙarshen taron, shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa Joe Ajaero ya ce sun yanke shawarar baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 4 don kammala duk wata tattaunawa da ɓangaren, ko kuma su ɗauki matakin da ya dace a kai. ASUU dai ta fara yajin aikin ne a ranar 13 ga watan Oktoban nan bayan gazawar gwamnati na ƙin magance matsalolinsu. A nan kuwa ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce Gwamna Uba Sani ya sake mayar da ɓangaren kiwon lafiya a jihar na daban a cikin shekaru 2 da ya yi a kan karagar mulkin jihar. A yayin ziyarar ban girma a gidan Sir Kashim Ibrahim, shugaban ƙungiyar Dr. Hassan Bala Salihu ya ce gwamnan ya samu nasarori da dama, musamman ta fuskar bunƙasa kayayyakin more rayuwa da walwala da kuma horas da likitoci. Ya ce tuni jihar Kaduna ta amince da biyan kuɗaɗen horas da ma'aikatan lafiya na shekarar 2024 da 25, inda ta kasance ita ce jiha ta farko a ƙasar nan da ta biya kuɗin horaswa na shekarar 2025. Dr. Salihu ya kuma ce jihar Kaduna ce jiha ta farko a arewacin Najeriya da ta ƙaddamar da dokar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta zama doka, tare da haɗa ayyukan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a manyan asibitoci.
Haka zalika ta fara shirin haɗin gwiwa tsakanin tsarin shari'a da kiwon lafiya domin magance sanadin aikata laifuka a tsakanin matasa. Shugaban ƙungiyar likitocin ya kuma yaba wa jihar kan haɗa kan ɗaliban likitanci ta hanyar biyan su alawus-alawus da kuma tsarin biyan albashin lafiya na 2024 ga likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. A nashi ɓangaren, gwamna Malam Uba Sani ya amince da buƙatar ƙungiyar tare da baiwa ƙungiyar kyautar motar aiki don gudanar da ayyukanta. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane uku da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Shisu ya fitar a ranar Talata a Dutse. Ya ce jami'an rundunar sun kama waɗanda ake zargi ne a ranar 18 ga watan Oktoba a Garki da Fagam da Maigatari yayin wani sumame da jami'an leƙen asiri suka kai a faɗin jihar. Kakakin ya ce waɗanda ake zargi na cikin jerin sunayen da 'yan sanda a jihar ke nema ruwa a jallo bisa zargin su da hannu wajen raba haramtattun kayayyaki a jihar. Lawan ya ce rundunar ta kama miyagun ƙwayoyi 23,949 a yayin sumamen, inda ya ce biyu daga cikin waɗanda ake zargi sun fito ne daga ɗaya ya fito daga jihar Kano yayin da ɗaya ya fito daga jamhuriyar Nijar. Ya jaddada ƙudurin rundunar na kawar da mutane daga ɗabi'ar shan miyagun ƙwayoyi da ke ci gaba da naƙasa rayuwar matasa. Ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ce ta kama wani matashi mai shekaru 17 mai suna Auwal Ɗahiru da wasu mutane biyar da ake zargi da cire idon 'yar uwarsa mai suna Ruƙayya Muhammad mai shekaru 7 a wani yunƙurin neman kuɗi a ƙauyen Bayan Dutse da ke wato Wailo a unguwar Kubi a ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Wakil ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa a ranar Litinin. Wakil ya ce lamarin ya faru ne a ranar 17 ga watan Oktoban nan bayan samun rahotanni daga wani Muhammad Adamu na ƙauyen Bayan Dutse a ofishin 'yan sanda na Soro. Adamu ya yi zargin cewa da misalin ƙarfe 8 na dare Auwal ya yaudari ƙanwarsa zuwa cikin wani daji da ke kusa da wurin, inda a nan ne ya cire mata ido. Kakakin ya ce bayan samun rahoton, baturen 'yan sanda na yankin Aliyu Goni ya yi gaggawar jagorantar tawagar 'yan sanda zuwa wurin, inda aka kama wanda ake zargi, inda kuma nan take aka garzaya da wadda aka cirewa idon zuwa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi domin kula da lafiyarta, yayin da kuma likitoci suka bayyana cewa ba za ta sake gani ba. Wakil ya kuma bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi da aikata laifin da suka haɗa da Muhammad Rabi'u mai shekaru 19 da Sale Ibrahim mai shekaru 20 da Nasir Muhammad na garin Soro da Hassan Garba na garin Soro da Garba Ɗahiru mai shekaru 43. Ya ƙara da cewa binciken farko ya nuna cewa mutanen za su yi amfani da idon yarinyar ne domin neman kuɗi.
inda wanda ake zargi suka amsa laifukansu. Wakil ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kafin gurfanar da su a gaban kotu. Rundunar sojin Najeriya haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun kama wasu wato masu satar ɗanyen mai 28 a yankin Niger Delta. Jami'an sun kama wato sun kuma ƙwato litar mai 290,000 a yayin wani sumame da suka kai a yankin. Mai magana da yawun sojin runduna ta shida, Laftanar Kanar Ɗanjuma Jona ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sun samu nasarar ne a tsakanin ranakun 6 da 19 ga watan Oktoban da muke ciki. Sannan sun kama mutane da ƙwato kaya a jihohin Abia, Delta, Bayelsa da Rivers. Har ma suka gano haramtattun matatun man fetur a yankin. A ƙaramar hukumar Okrika sun kuma kama wani jirgin ruwa guda biyu ɗauke da man fetur a cikin duro. Sai kuma wasu jirage biyu da suka kama da lita 33,000 na mai. Sannan a wani jirgi guda suka kama lita 5,000 na mai. Haka zalika sun kuma kama wata tankar mai da lita 90,000 a ƙaramar hukumar Emohua. Sannan a ƙaramar hukumar Abia da Adu wato da Odu wato sannan a ƙaramar hukumar Abu'a ma sun kama lita 2,600 na wato na tantance gas. Haka kuma sun kama mutane shida a jihar Abia da litar mai da kalanzir sama da 3,000. A jihar Delta ma sun kama ita ma sama da lita 1,600 na mai da kuma wasu motoci tare da kama waɗanda ake zargi yayin da suke ƙoƙarin guduwa. Kakakin ya jaddada cewa za su ci gaba da aikin daƙile satar ɗanyen mai a ƙasar tare da kare arzikin ƙasar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV.